Shehu Ibrahim bai yi muku komai sai alheri. Shehu Ibrahim Kaulaha, Shehu Ibrahim Yas bai yi muku komai sai alheri. Saboda haka a kula da alkawarinsa. Ƙarshen saduwa na da shi da muka zauna, waɗanda suna halarta sun halarci wannan magana da yawa. Ciki akwai Sheikh Abdul Fatih, akwai ɗan uwan Zakir, Alhaji Zakir Muhammad, akwai Usman Mani, akwai Umar Ilyas, wanda akwai kuma ɗansa Sheikh Abdullahi da Sheikh Tijjani suna zaune. Shehu yana ce mana Sharif, unsurna yansurka Allah. Yana faɗin wannan har da muka fita muna mamaki. Shehu yana neman nasara kan mu. Ai Allah ba shi nasara. To ashe maganar ta shafi zamanin bayansa. Za a samu ƙage, a samu ƙarya a raɗa masa, a samu abin da bai dace da shari'a ba. Tun yana da rai ana aika masa da irin waɗannan abubuwa. Wata rana muna zaune, ya samu takarda daga Khalij da Kuwait. An rubuta maganganu waɗanda marasa tushe, cewa shi yana aure fiye da matan da Annabi ya ba da izini. To ya ce Barhama Job ya mai da martani, ya mai da martani. Ƙarya ne aka yi mishi. Sheikh Umar Gai, ɗaya daga cikin almajiran Sayyidi Ali, wata shekara ya zo Roma. Lokacin da Sayyidi Ali ya zo a nan, ya bar shi shine mai kula da almajirai a gidan Shekan Kaula. Yana zaune sai wata rana Sayyidi Abubakar Sirin bai ya zo, Sayyidi Abubakar Sirin bai ya zo masa, ya ce masa za mu je masallaci mu ɗaura wa Shehu aure da matarsa wani. Yace ba matan shi ba ne, ce ai sakakkiya ce shekaru nan duka. Ba ko wanda ya zo bai zai sani, tunda ba a kore ta da gida ba, tana zaune, shi ma tausasawa ne. Kar ya kore ta ta tozarta. Daga tausayinsa, wasu matan da ya saka, sai ya dubi wani ya ba su shi da yardansu, ya ba da sadaki ya ɗaura musu. Saboda haka waɗanda haka ɗin ba za ta dace da su ba, suna zaune a gidajen, suna ci, suna sha, amma shi kam ya sake su. Wannan da yana so ya dawo da ita, sai ya ce a je a ɗaura musu aure. Aka je masallaci a ɗaura aure. An kawo duk abin da ake raba ɗan musulunci da mai da duka. Umar dai shi ke gaya, yake wallahi ban san cewa wannan ba mata ne na Shehu ba sai a wannan. Shehu ba asirinsa duk mutane za su yi, amma bai taɓa barin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kalma ɗaya ko taku ɗaya ko tunani ɗaya ba. Yana nan kan abin da ya karɓa a gun Annabi da mabiyansa daidai wa daida. Ba wanda ya fi shi a zamanin shi ibada, ba wanda ya fi shi a zamanin shi kusanci ga Allah. Saboda haka mabiyansa su kiyaye shi cikin wannan amana, su kiyaye shi cikin musulunci, su kiyaye shi cikin sunna, su kiyaye shi cikin ɗariƙa, su kiyaye shi cikin duk abin da za a yi. Mun san jazba, fana'i, shafaha na waje duk mun san su. Amma waɗannan duk ba a gina a kansu reshe na addini, ba a gina, ba zama tushe ba. Abubuwa ne dan suna samun mutum. Kuma Shehu da kansa yana ce mutum in jazba ta kama shi ta fi minti 5, to wannan ya zama hauka, sai a yi mishi magani. To saboda haka, ku duba fa halin mu da abin da Shehu yana. Saboda haka ina gaya muku, don Allah, don Annabi, a taimaki Shehu akan wannan lamari. Duk mutumin da kun gan shi yana da'awar cewa shi mabiyin Shehu ne, in ya zo muku da wani baƙon abu wanda an sani ba Shehu bai yi ba, ba zai yi ba, kuma bai faɗa ba, ba zai faɗa ba, to lalle kar a yi faɗa da shi, amma dai a rabu da wannan, kar a ɗauka kamar wani abun kirki ne a ce za a gabatar a ɗaiɗaita shi cikin jama'a. Ba an gane abin da nake nufi?
An gane.